To fa, yanzu-yanzun babban malamin addinin nan mai suna Sheikh Alƙali Zaria ya yi ma El Mu'az addu'a bayan rasuwarsa. Wannan babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria fitaccen malami ne mai wa'azi wanda ya yi fice ne a kafafen sada zumunta, inda ko da wani lokaci idan abu ya faru haka a kafafen sada zumunta shi ma yakan fito ya faɗi ra'ayinsa. Idan ba ku manta ba, ko a kwanan nan akwai wani abu da ya faru wanda shugaban ƙasar Najeriya ya so ya ƙaƙaba haraji tare da shi da wani ɗan majalisa na jihar Kano, inda Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya ce lalle wannan ɗan majalisan munafiki ne, kuma duk wanda yake goyon bayan wannan abun lalle munafiki ne. A wani labarin kuma za ku ji fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan mai suna Rahama Sa'idu ta buɗe wani katafaren shago na saida kayayyaki. A wani labarin kuma za ku ji Sa'adiya Haruna ta zo wannan shagon, G-Fresh shi ma ya zo wannan shagon, inda suka haɗu. Wanda dai kowa ya san Sa'adiya Haruna da G-Fresh ango da amarya ne, amma fa a da, wanda bayan sun rabu kwanakin baya, idan ba ku manta ba, Sa'adiya Haruna ta je ƙasar Saudiya inda ta dinga ma G-Fresh addu'a, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi, Allah ya tona mashi asiri. Shi kuma G-Fresh ya ɗauki wannan abun a matsayin comedy, inda ya zo har aka yi mishi wata waƙa inda yake cewa Delu mai shan roci ta ce Allah ya tsine mishi albarka, ya dai ɗauki abun wasa da dariya. Yanzu haka ko da suka haɗu a wannan shagon na Rahama Sa'idu, sai da ya fito da 'yan dubu dubu ya dinga watsa ma Sa'adiya Haruna. Wannan abubuwa ya ɗauki ya ba da mamaki a kafafen sada zumunta, wanda ake ta tunanin ba su taɓa haɗuwa guri ɗaya ba, sai ga su ko yau sun haɗu guri ɗaya, har ma ya ɗauki kuɗi yana manna mata. Shi da ma dai G-Fresh haka yake a rayuwarsa. Da dama sai ka ga an mishi abu na ƙiyayya inda za ka ga mutane suna zagin shi, to amma kuma idan ya haɗu da su sai ya gansu faram-faram, duk komai yana mantawa yanda ka san ƙaramin yaro. Tunda idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya ya sha cewa yana neman Hassan Makeup zai zane shi da bulala, inda yake kiran Hassan Makeup ɗan daudu. Amma dai duk a wannan shagon Rahama Sa'idu shi ma Hassan Makeup ɗin ya zo tare da shi da G-Fresh suka haɗu suna tafawa da sauran manya-manyan jaruman Kannywood a gurin, duk gaba ɗaya sun haɗu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ya Allah, wannan bawa naka da ya koma ga Allah, El Mu'azu, Allah ka ji kansa. Allahumma ghfir li El Mu'azu. Allahumma arhamhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma hasibhu hisaban yasira. Allahumma in kana musinan fazid fi ihsani, wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu. Allahumma la taftinna ba'dahu. Allahumma jazihi bil hasanati ihsana wa bis sayyi'ati afwa wa ghufrana. Allahumma badilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma naqqihi min khatayahu kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, wa ahsin aqibatana fil umuri kullaha, wa ajirna min khizyi adhab al-akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kimanin 27,000.
Ego! A'a, kuɗin mu ne fa, a'a. Kuɗi ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Ci gaba, ci gaba, ina yi. Ina yi, ina yi, ina yi. Ci mana kuɗin mu ne. Oh, la, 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 mun kuɗin mu ne. La. Eh, sorry oga, sorry oga. Duka kuɗin mu.
Cikin lamarin ga.
Ah, me shago ba ta ko sisi ba?
Kaina ya fashe. Ban ma san me zan ce.
G-Fresh Alamin Kano State Material, AKA dubu dubu, wallahi tallahi. Allah, sai ni manaja. Ga kuma sai A sai da sai Haruna, ai ba wani abu ake ba, liɗin dubu dubu ne.
Irin abu ne kake haka? Ku yi masa da bidiyon.
Ya faru?
Ba na son haka.
Eh.
Ku ci gaba, ci gaba, mommy.
To ita kuma kuɗi an yi kari.
Duk wanda ya shigo ya shigo, ku ci gaba da mannawa.
Yau bari fara a fresh.
To, za a fara.
Ga mu nan a Rahama sai 27,000 ne ko?
Yes.
Ya za a yi ku hana?
Wallahi gaskiya ne wallahi. G-Fresh Alamin Kano State Material. G-Fresh Alamin Kano State. Peace, peace. Eh, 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 gaskiya zaman lafiya. Allah sarki, zuciyar shi mai kyau ce. Allah sarki, komai ya wuce, komai ya wuce. Alhamdulillah. Shagon Rahama ya zama
Farko
a da farko. Eh! Za a ci gaba. Sama, sama.
In na yi sai ka sauka da na.
Ku bari.
Kun yi shiru ta yi magana mana.
Eh, gaskiya.
Ina miƙa ta'aziyyata ga 'yan wasan Hausa Na rashin ɗan uwa da aka samu El Mu'az. In na ce rashi, ina nufin an yi wa Adam A. Zango rashi. Allah ya ji gan El Mu'az, Allah ya masa rahama. Abu na biyu, bidiyon Sadiya Haruna, G-Fresh da suke ta yawo, sun je sun yi bidiyo bayan Sadiya Haruna ta je ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki, ta yi masa addu'a, mummuna addu'a. Sai kuma aka ganta a bidiyo da ita da shi sun zo sun haɗe a wuri guda. In dai har Sadiya Haruna za ki iya yi wa wani mummuna addu'a, to bai kamata ki ƙara haɗa inuwa tare da shi ba. Sannan na biyu, idan har kin tabbatar da cewa kina da aure da ke da Best Choice, to bai kamata ki shigo cikin maza kina cakuduwa tare da su ba, domin hakan ya saba wa addinin Musulunci. Sannan kuma G-Fresh, in kai ba ɗan iska ba ne, idan har kai ba ɗan iska ba ne, me yasa za ka je kana yi wa mata aure liƙi, kana mata wani kalla-kalla da ido? Fi sabilillahi, in yakka ce dan bura uba.
Aure da yawa ya mutu sanadiyan wannan jahilcin. Sai ka kalla mutum ya auro mace, da ya ji ta buɗe sai ya ɗauka kawai fashi karuwa ya auro. Wannan kuma ba daidai bane ba. Na yi bidiyo akan haka, wasu mutane suna mun kallon wai jahili. To ku kawo mana ilimin da yake nuna cewa lallai lallai fa idan ka ga mace a buɗe, to wannan macen ta taɓa sanin ɗa namiji. Sai ku kawo mana ilimi makamancin haka, ba wai ku tsaya kuna min shashanci ba. Na ce a kawo aya ko hadisi, sai wani ya ce a'a, ai ba haka ya kamata a yi ba, a je a tambayi likitoci. To likitocin, ku zo ku bani amsa. Shin lallai lallai sai in mace ta san namiji ne take buɗewa, ko kuma akwai wasu hanyoyi daban? Ku daina zargin matan ku da kun auro su, wai in kun ji su a buɗe daren farko ya ku ɗauka wai karuwa ku auro, har aure ya zo ya lalace. Wannan ron ne, ba fa daidai ba ne ba fa. Zargi ne. Kai ma namijin da kake ganin ba a gane ka, wallahi tallahi ana gane namijin da ya taɓa sanin ya mace. In dai irin wannan zargin ne, kai ma akwai yadda za a zarge ka, tunda daga 'ya'yan marenanka ya sauka ya zama dogo, to fa ka taɓa sanin ya mace, kuma kana yawaita sanin ya mace. To kaga wannan shi ma kiyasi ne, wannan shi ma zargi ne kamar yadda ake yi wa mata. Kai ma ga zargin ka na kawo, kai ma ɗa namiji. Wasu sai suka ce kai jahili ne, baka san komai ba. Ilimin gargajiya daban, na zamani daban, na addini daban, amma kuma kowanne ana borrowing na juna a ciki. Saboda haka idan baka san abu baka je ka yi tambaya. Abubuwa da yawa yana buɗe mace. Akwai wacce ake haifanta haka halittanta yake, ita a buɗen nan take, kuma duk maganin duniyan da za ta sha ɗin nan a buɗen take. Akwai wacce kuma a'a, ita halittanta akwai rufewa a ciki, amma fa ita ta samu disvirgin nata ne ba tare da wani ɗa namiji ya kusance ta ba, ko wani losing step, ko wani ɗaukan kayan nauyi, ko wani wahala, ko noma, ko wani abu. Akwai su suna nan da yawa. Akwai macen da kuma wallahi duk ko 'yan garinku gaba ɗaya za su yi mata fyaɗe ne. Da kun gama kwana 2 ya yi yawa, ba sai ta sha maganin komai ba, za ta koma ta ƙara zama gurin ya matse. Wannan duka halitta ne. Na yi bidiyon nan ne ba don komai ba, domin in wayar wa al'umma kai cewa ku daina sakin matanku don kun ji su a daren farko a buɗe suke, ko ku tsane su, ku daina wannan. Magana ake ta ilimi. Kai jahili, waye ya kawo ka? A mai dawa, ai kai ko firamare baka taɓa yi ba, don ubanka na fi ka qualification. Sai ka tambayi asalin mai dawa. Sai da na gama da ƙauye na koma birni. Don ubanku kuma na samu ilimin boko da na addini. Kuna wasa da ɗan gayan nan.
To, gaskiya za ta yi gaskiyarta, kuma ina so 'yan arewa mu ji tsoron Allah. Ya kamata a duk lokacin da wani ɗan arewa ya yi yunƙuri ita so domin fitar daga arewa daga hannun azzalumai, ya kamata 'yan arewa mu goya ma 'yan uwanmu baya. Amma duk lokacin da aka ce ɗan arewa ya samu dama, ana amfani da wasu mutane waɗannan maƙiya Allah ne, waɗanda gaba ɗayansu ba masu son arewa ba ne, domin a tozarta mutum ko kuma a nemi lalle lalle sai an kawo mutumin nan na ƙasu. To dan Allah dan Annabi, dan arewa, yaushe mu iyayenmu da ƴan uwanmu da ƙannenmu za mu waye daga wannan turba? Yau idan ɗan kudu ya kuskure, su isu Emirate Council, ƙungiyoyinsu da manyansu suke haɗuwa su tattara su zo su ba shawara. Amma yau mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayinsa na shugaba, an kawo takarda, karanta takarda a ji da mai takarda ta zo, sai takarda ta zama a bacci ce ku ce a wajen masu baƙin tunani da baƙin hali, masu so su tozarta arewa. Wallahi azimu, idan mu 'yan arewa Za a ringa amfani da mu domin ƙasƙanta iyan uwanmu da iyayenmu. Wallahi tallahi za mu daɗe mun koma baya. Yau ɗin nan gas ɗin CNG aka tafi, za a tafi Indiya. Ƙarshe abin mamaki, ƙarshe abin dubawa, a arewa Rarara kacal aka ɗauka. Yau idan muna da haɗin kai daga kan sarakanmu, daga kan shugabanninmu, daga kan ciyamomin shugabancinmu, wallahi ba a isa a tafi da mutum sama da biyar a kudu ba, sai an ɗau ɗan arewa daidai wa daidai. Su waye suka kawo gwamnatin ƙuri'u? Su waye suka kawo gwamnatin ci gaba? 'Yan arewa ne. To amma abin mamaki, ana amfani in mutum ya taso da daraja da fito, a kashe masa fito, a haɗa a zuban masa da mutunci saboda biyan buƙatar wasu azzalumai macuta wanda ba sa son arewa ci gaba. Yau Sanata Barau Jibrin Maliya an ce magana haraji. Ita fa wannan takardar da aka kawo ko kuma wannan kudirin da aka kawo, karatu na farko da aka shine ran da aka takarda, na biyu shine gabatar da takarda. An zo ba a zo kan maganar yaya za a yi ma a gane wannan harajin da mai izo. Wasu mutane an zo an samu wasu mutane ana amfani da su wajen tozarta arewa da kaskantar da arewa da ciwo manyan arewa mutunci. Ko shi Indimi ai ba magana yake yi akan cewa wai ina ja in ja da deputy senate president akan wannan abun ba. Abin da yake magana cewa takarda ta ya za a gabatar da takarda ba ta zo ba a sharing ga group nasu na sanatoci ba. Aka ce je ya duba application na WhatsApp, takarda an tura musu application na ba a sharing me ake cewa conference ba. Amma abin mamaki shine kullun dan arewa so ike iga an haɗa baki da ɗan uwansa, an haɗa baki da ‘yan uwanmu, iyayenmu, ƙannenmu, ana sa jahilai suna challenging ɗin manya-manyanmu na arewa. Wallahi ba na farin ciki ba kuma na jin daɗi a duk adawar da nake da kai na ga ana amfani da ni domin a tozarta wani na arewa. Amma siyasa ta shigo, amma Allah zai nuna gaskiya, Allah zai ganar da masu gaskiya. Allah kuma kafin ka mutu, kai wanda kai sharrin nan da waɗanda ake amfani da su wajen yaɗa ƙarya da fajirci da cuta, wallahi azimin kafin ka mutu sai Allah ya nuna maka gaskiya. Ina so in sani yan arewa mu ji tsoron Allah. Idan abu ya taso, bincike ake, sai kai bincike za ka yi sharing. Idan kai malami ne, a matsayinka na malami na addini, idan abu ya zo ya kamata kai haƙuri, ka je kai bincike abin da baka sani ba. Idan kai duk abin da kake gani ni kai ne ko influencer ne, kai bi diddigin abu before ka fara sharing. Wannan shine takaitaccen magana da nake so jama'an mu, dan girman Allah mu ji tsoron Allah. Akwai abin da yake tasowa, wallahi sai kai bincike zaka gane gaskiya. Yaya za a yi Sanata Barau Jibrin Maliya ya yadda a kaskanta arewa? Ya za a yi Sanata Barau Jibrin Maliya ya yadda a durƙusar da arewa? Yaya Sanata Barau Jibrin Maliya zai so a ce wai talakan arewa ko kuma ɗan arewa shine zai shiga bakin ciki dalilinsa? Wannan yake kawo wa mutane abin da zai taimaki mutane. Yau Sanata Barau Jibrin Maliya ana kan ganiyar wannan abun fa, sanata aka ce an cire Yusuf Maitama Sule daga jikin makaranta, ka kuduri a zo a university. Sanata Barau Jibrin Maliya shine mutumin da ika Northwest Development Commission. Sanata Barau Jibrin shi ya kawo motion FCE Bichi, FCE Kano, FCE Zaria ta koma university. Sanata Barau Jibrin Maliya shine ika Kainji na wuta. Wani abin ni abin da nake so, ba ina kare mai gidana akan wani abu ne, akan dukkanin yan arewa. Duk lokacin da dan arewa ya ka abu, a ringa zama ana duba da gaskiya zo ko da ƙarya. Idan ƙarya ce, wallahi mun ba da ko ashar mutum a challenge ɗinsa, amma ba a yi bincike ba, ba a yi sharing aji ba, wani mutum da aka zo aka yi da wani abu, mutane su ringa yaɗa ƙarya, suna yaɗa yaudara, suna yaɗa cuta. Wasu mutane da ake amfani da su wajen a ɓata arewa, cin mutuncin arewa. Don wallahi wannan cin mutuncin arewa ne. Dan kudu ba zai taɓa yin wannan ba. Amma kullum aka ce cin mutuncin manya yan arewa, cin mutuncin malamai yan arewa, cin mutuncin masu kuɗi yan arewa, kaskantar da kan arewa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, dan girman Allah, dan girman Annabi. Ban ce a yadda da ni ba, mu dai mu so arewan. Arewan ita ce tamu, ba mu da garin da ya fi arewa. Wai Malam Aminu Kano an ce wai arewa gida ɗaya, kowane menene an ce kowa san gidan ubansa. Ya kamata mu ɗin nan mai kishin kanmu, mai kishin arewa, mu so kanmu, mu so junanmu, sai Allah ya so mu. Idan ko ba mu ci gaba da son junanmu ba, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi Allah ma baya tare da mu.
Wannan magana ce nake faɗa wacce na san za ta wasu zaɓi, za ta wasu jin haushi. Idan mutum ransa ya ɓaci, ya haƙuri, amma ba na so ka yadda da ni akan abin da nake faɗa. Duk abin da zai faru da ɗan arewa, in mai mulki ne, in jagora ne, mu ne ake amfani da mu dan a ci mutuncin junanmu, har ɗan kudu su sharing su ci gaba da ƙasƙantar da mu da ci mana mutunci. Me aka fi mu? Ba malamai ba, ba ilimi ba, duk abin da ka sani muna da shi, amma ƙarshe mu ne baya, saboda muna haɗuwa mu ci mutuncin iyayen gidanmu, mu ci mutuncin shugabanninmu, ci mutuncin jagororinmu. Siyasa ga yanci, amma ka ai amfani da mutum wajen yaɗa propaganda da ƙarya. Wallahi ne ina ganin in aka yi haka za a zauna lafiya.
Ya Allah, wannan bawa naka da ya koma ga Allah, El Mu'azu, Allah ka ji kansa. Allahumma ghfir li El Mu'azu. Allahumma arhamhu. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma hasibu hisaban yasira. Allahumma in kana musinan fazid fi ihsani, wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu. Allahumma la taftinna ba'dahu. Allahumma jazihi bil hasanati ihsana wa bis sayyi'ati afwa wa ghufrana. Allahumma badilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kai haƙuri kawai, ni bana iya ba Fannashuwa haƙuri. Kai haƙuri, bana iya ba Fannashuwa haƙuri. Kai haƙuri kawai. Akan mi zan ba ta haƙuri a ita shiga harkata? Na ga bidiyon ka yanzu yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen TikTok, fatan kuna lahiya. Kowa dai ya san Fannashuwa babu abin da gama da ni da ita. Babu abin da yau ra kuma zuwa na shi wani na shi wata magana da kai kace ni asali ina da sana'a, kuma ni ba irin wani mutanen ba ne da za a ɗauki kuɗi a ba su su cimma mutum mutunci, su da mutum mutunci. Zuwa wallahi babu macen da ta isa ta ɗauki kuɗi ta bani. A ƴan matan a wanda muke tare da su, babu wanda ta isa ta ɗauki kuɗi ta bani. Ta ɗauki kuɗi ta bani wai in cimma wani mutunci. Zan ni ka san ina da wani abu, in ina tare da mutum ni kai shi ɗaya ne, ban ni yarda a wulaƙanta mutum, ban ni yarda a wulaƙanta mutum, a cinye ma mutum hakkin shi, ban ni yarda. Zol babu wanda ta isa ta ɗauki kuɗi ta bani wai in cimma wani mutunci ko in zagi wani ko in zubra mutum wani mutunci. Babu ita, ba a yi ta ba har yanzu ko ba a yi ta ba. Saboda gashin kaina nake ci, ina da sana'a zol, kuma na san mutunci, kuma zol a duniya na san Allah isa, kuma ban su a duniya, amma Allah ya isa. Zol na shi ka ce in ba Fannashuwa haƙuri. To na farko ni Fannashuwa babu abin da ya gama da ita. Muna faɗan mu da Murza gwanin daɗi tsaf, muna faɗan mu da Murza. Ta zage ni in zage ta, ta mana sheri in mata sheri. Ke Fannashuwa da kika shigo katsam da wannan kaya masu tsada, kayan ta masu tsada wallahi. Ta zage ni, na ce to Fannashuwa, ni na ce wannan mace ban santa ba, na ce kuma wannan babu mazaga a jikinta, kaya masu tsada, tabarkalla ga ta tsab ga tsabta. Ta ce to ni wani yani, na ce wani irin zagi ne zan mata? Fannashuwa, ko gobe in zaki shiga tarayyar mutum, ki tsaya ki bincike akai, kar ki bar gauga shiga hakkin mutum. In zaki ruma zan wayo sharban da in zage ta yi kwana na 11 ran in zage Murza, kwana na 11. Akwai wani Mukutar a Yamai yake. Mukutar ina zarne kiraye ni, ya ce mu asa mana laya laya, muna gaisa da shi, ya ce wannan abin wanda ku ya ce ba daidai ba ne bai ce kaji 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 kaji, yanzu tsalmar za ta mun WhatsApp. Nace Mukutar, nace yau mice ce? Nace wallahi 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 wallahi, nace daga rana mai kaman ta yau, yanzu aka bidikan da nake da wanda na zazzage Murza a cikin wayata ba su ilguwa. Na ga mutane tare ta suke shiga su ce wannan su yi hau lef su yi waye waye, su bi sama na su zagin ta. Ai akwai wani labar da suka hau ake cewa kaza da kaza, kun shi ta yi magana, ai ba ta yi magana. Na ɗauki alƙawari na ce insha Allah in dai habba ita ba ta yi min, in dai habba ita ba ta yi min, na ce wallahi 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 hal abada, na ce na ida zagin ta. Na ce ko bidiyo karnai wanda zan dora, na ce wallahi na masa dora su. Na ce Murza dai mai kan Murza dai mai Murza ko, na ce na rantsi da girman Allah, na ce wallahi na wasa zagin Murza. Tunda ita a maganar da take ta take kamar sa ni ake, ni ba a taɓa sa ni abba in yi abu sai dai in yi shi dan raɗin kana, babu wanda ya isa isa ni in yi abu. Na rantsi da girman Allah zuwa wannan ita halka da ka gani, wannan Aisha na Jamu, wallahi wallahi ban da gwada ba abin da take min a kodi yaushe in baka zauna ni da ita. Dan Allah dan annabi in daina wada, ni da na ka gurin da zan fasa wada, ba sai na wada ba, zan nemo suna irin na Aisha, irin na Aisha Umair da take gaya min. Wallahi in wasa wada, in daina wada, in daina ita, wallahi kaza da kaza, wannan abin da nake bana ba ta haushi, kaza da haushi nake ba ta ina wada ta wada can wannan. Na rantsi da girman Allah. Amma wasu gani suke kamar wai ziga ne suke yi ina yi. To batta so kullum tana mana wada akan wani abin.
Na rantsi da Allah batta so. Sai take in bari mutum in ya ma in bar shi da Allah, shi da Allah shi. To ki Fannashuwa, kin ga ke biki zauna ba da Marza na farko, biki zauna ba da ni, biki san ba halina, biki san ba halin Marza. Fannashuwa, ki zo ki shiga katsam kawai muna faɗan gonan daɗi, ki zo ki shige mana. Haka ake rayuwar duniya. Ki zo ki ɗauko hoton Marza da su rinka mana zagi na ƙare dangi. Ina dalili Fannashuwa? Ina kika sani? Biki san da biki san ba halina, biki san ba halin Marza, biki san ba halinta. To ke biki san bani na fasa zagin Marza, kuma a yanzu ke he na fara ki dama ni haka ne faɗa na sai mutum ya ida nake hawa na shi. Wallahi zai ka isa da ni. Na rantsi da Allah Fanna Shodi ga tan duku, na rantsi da Allah daga yau rana mai kaman ta yau na kwasa mata hal abada. Ko Fanna Shodi, dan Allah rana ki bar shiga faɗan ana yi in ji habba tarabki da mutum biki san ba abin da ya gama su wani inda ya ce tarabki da ita kuna kawance ne, in ki shiga ba abin da na shi ba ciwo saboda kawar ta ce ki. To biki san ta ba, biki san da ba, kika zo har kawai kika shiga tarayya. Fanna Shuwa, na yayi miki duniyar lahira, dan Allah dan Allah Fanna Shuwa ki yaye mini bidiyo kan rai zan sabke su. Zal ka isa da ni. Haka zai suke wasu suke mun kallon wai ni mara mutunci ne, ban da mutunci ni, aka magana sai in zagi mutum. Wallahi gwanda kowa da ni. In an ana neman arhaka tak aka zo kaina a tsaya. Wallahi zal yaro ƙarami zai ba kamsi kai wanda ba sani ba ko wanda bai sanni bane zai faɗi mu magana a kaina. Amma ni wallahi wanda kowa da ni, na rantsa da girman Allah ina shin magana sosai zol, kuma ina son wanda zai gaya min gaskiya. Zol babu wanda ya isa. Akwai wanda a ciki sai a ɗauki kuɗi a bashi kawai cin ma mutum mutunci, shi shine kasuwanci shi. Ya je gidan mutum ya ma mutum bidiyo, ya ɗauko hoton wane, ya ce ke na samu update, nawa za ku saya kaza. Ban tun da uwa ta yi da ban taɓa irin wani abu ni asali ma wala ban na so asiri mutum ya tono. Kuma zo duk wanda za ka muna faɗa da shi, duk wanda kana hutu ina zage shi, wani kai zan fito in zage ka, amma ina nadama yaya ne za a wurin Allah in ce ka yahe mun yahe, saboda a faɗa dole in ka sa shiri ni ma sai na sa shiri. Ina yi ta nake wani to ni wannan ya ne za a yi dan Allah na magana da shi. Ita kanta Fannasho gashi nan, gashi na kulika ku gani. Her na ce mata Fannasho, na ce me yasa ki shiga harkar da bai shaye ki ba? Ba ta mun bare bonder ni kuma shi yasa na saki sauran bidiyo kan wannan. He na saki sauran bidiyo kan wannan. Fannasho, ki bar irin wannan abin dan Allah dan Annabi. Ki bari, ki bari kawai. In mutum ya miki ki mishi, mutum bai miki ba ki bar shiga harkar shi. Zol na gode sosai, Allah bar zaman tare. Na gode, na gode. Mutane haka suke cewa ban da mutunci, mutum iya magana sai in zage shi. Akan me zan zage shi? Ni na san mutunci fa. Dan Allah na jama'a, mutane abin da mutum yake a social media asan inda ko sani da ba shi bane a yanzu. Ko a da ni ban taɓa bata ma mutum mutunci. In kun ga mutum ya iya, in kun ga na zazzage mutum wa mutum sai ya yi min ni. Kawai suna bakin ciki na ne. Allah ya zo ya hini da sutura ta, kuma ga kasuwanci na Allah ya kai min wayoyi irin wanda kowa ke riƙe haka nake riƙewa, sutura ba su tsada a riƙe komi da komi na, shine suke bakin ciki.
Mazaje, ya kamata ku ji tsoron Allah, musamman waɗanda suke tafiya suke barin iyalinsu. Ƙorafi ya yi yawa akan abin da mazaje kuke wa matanku. Sai ku ga namiji ya yi tafiya wata uwa duniya ya bar matarsa a gida. Ba abin da zai sa a gabansa sai zinace-zinace da kule-kulen mata. Idan su kuma matan auren suka yi, a zo a yi ca a kansu, a yi ta magana ana matan aure, matan aure, matan aure. Ya ilahi, ya kamata kuma a dinga magana a kanku. Shi fa duk zunubin nan iri ɗaya ne. Ubangiji kuma ya haramta zinan nan, kuma bai ce ya haramta mace ko namiji ba, duk hukuncin iri ɗaya ne. Abin da yasa aka fi tsawwalawa akan mata saboda rauninsu da kuma kasancewarsu masu tarbiyya, iyaye jagororin al'umma. Idan aka ce wa matan aure suna zina, to ya za a zama tarbiyya kenan ta kasance? Amma ku ma mazan ba wai an ɗauke zina da kanku bane ba. Ya kamata mu yi juna adalci, ka dinga ƙoƙari muna kare alfarmar addininmu da kuma mutuncinmu da tarbiyyarmu. Amma yanzu zina ta koma hannun maza, sai an magana sai a ce ai maza su in sun yi ado ne. Babu wani ado a cikin saɓon Allah, wa iyazu billahi. Allah ya haramta zina, ya ce wala taqrabu zina, amma sai a fake da zina a ce wai ai mata ake hanawa zina. Don menene? Zina haramun ce. Ya kamata maza ku ji tsoron Allah, musamman mazan da suke barin matansu a gida suke tafiye-tafiye.